Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, yanzu ko za mu ci gaba kashi na 37. Cikin girmamawa sarkin gida ya ce, "An gama, ranka shi daɗe," in ji sarkin gida. A take suka ɗauko tawada da alƙalami domin baffan baya rabuwa da su. Kafin sallar azahar an gama rubuta mishi komai, sannan suka miƙa mishi bayan ya ja su sallar la'asar. Fita ya wajen gari ya nemo abin da za su ci. A hanyar shi ta tafiya ya ji ana ba da labarin abin da ya faru a cikin masarautar gobe jiya. Bai wani ji koɗar ba, asali ma kamewa ya nufi farautar shi. Bayan ya gama ya dawo. Da kanshi ya feɗe barewar ya gasa musu ita, sannan ya koma gefe yana kallon waje. Shigowar sarkin gida a matuƙar rikici yana yarfa hannu ne ya ji hankalinsu zuwa gare shi. An saka lada domin kamo wanda ya ɓalla ƙofar birnin. Kallon shi Baffa ya ya kau da kanshi gefe. Cikin sanda ta fito za ta fice, Baffa ya ce, "Ya jikin naki?" Da sauƙi, ta faɗa muryarta tana rawa. "Anum, kar ki fita domin an saka a kamo ki a mace ko a raye." "Wayyo Allah na," ta faɗa cikin wani yanayi. Cikin karyayyen murya ta ce, "To ni kuma me na yi?" Ta tambaya tana jin ƙwalla na cika mata idanu. Share ta suka yi, kowa ya kama gaban shi, suka batta nan tsaye. Bayan sallar isha suna zaune ta dama musu fura da sarkin gida ya sayo a rigarsu. A hankali Galadima ya miƙa mishi wasu bayanai. "Ina ga kamar ka fara ta kan Ciroma. Ka gaya min labarin abin da ya faru, ta nan ne zan iya kamo bakin zaren." Miƙewa Baffa mai domin za su fama mishi ciwon da ya daɗe yana cinsa a ransa ne. A hankali Galadima ya shiga bashi labarin abin da ya faru har zuwa inda ake zargin Aminatu akan cikinsu. Mutum ɗaya ya aikata haka a ranar da aka shirya kashe shi ta gudu. Sannan Bello ya ƙi amsa mata ne saboda yana amsa mata za su iya kashe ta da ita da ku baki ɗaya. Matuƙar ya amince cikin nashi ne. Wallahi bai ƙi Aminatu don abin da aka faɗa ba. Sai dai matuƙar tana raye a cikin masarautar ba zai iya kare ta ba. Shi yasa ya ƙi ta. Anum da ba ta da ƙwarin zuciya sai kuka take tana kallon Lamido da ya bata tausayi kamar me, amma fur babu alamar fushi ko ɓacin rai da damuwa akan fuskar shi. Hatta idanun shi ba su nuna tashin hankalin shi ba. Kallon shi take da dukkan zuciyarta, tana jin yana mata wani irin bugawa a duk lokacin da ta kalli fuskar shi. Wani irin abu yana yawo a kanta. Tausayinsa da kuma na iyayensa suna ƙara samun daraja da matsuguni a zuciyarta. Daga kai yayi, idanunsa suka sarƙe cikin na juna da nata. Tsuke fuska yayi alamar bai son wannan kallon da take yi mishi. Sun kuyar da kai ta yi ƙasa sannan ta miƙe, tsaki ya ja abinsa tare da saukar da idanunsa ƙasa. Tun da ta shiga ɗakin ta kasa bacci tana leƙen shi. Sun jima suna hira da Galadima kafin suka yi sallama da juna ya wuce nashi ɗakin. Fitowa ya ganta zaune tana kallon ƙofar shi. Ta yi nisa cikin tunani, alolaye ya barta a wurin. Washe gari suka tashi da wuri, shi da Galadima suka nufi ƙasar Sokoto. Bayan gari ya waye ta fito tana kallon ƙofar ɗakin shi, cikin sanda ta leƙa ƙofar. "Kina neman shi ne?" Da sauri ta juya tana kallon sarkin gida. "Baba sarki, kawai ina mamakin taurin zuciyar shi ne. Jiya kaga dai yadda Baffa mai miƙe yana jin babu daɗi a ran shi, amma shi ko a jikin shi. Waye ya gaya miki bai ji ciwon abin da aka gaya mishi ba? Ina fa ni da zan baka labarin abin da na gani, wataƙila kai zuciyarka sai ta tarwatse saboda tausayi. Zuciyar shi tana buɗe ne domin kai hari ko kare kai akan idanuna. Yayi ta sare kan mutane yana karya su. Duba hannuna, karya ne yayi. Shi yasa ma na kasa bacci, ina mamaki da kuma hasashen mutanen da suka yi wa aminsu rashin mutunci. Wallahi karairaya su zai yi ba tare da tausayi ko imani ba." Babban da yake ɗaki fitowa yana kallonta kafin ya ce mata, "Me ya faru? A ina kuka haɗu ke da shi?" "Babban, ban san a inda muka haɗu ba. Sai dai na farka na ga ya kai ni cikin tantinsa. Daga nan kuma wasu suka kawo min hari ya kare ni. Sai lokacin da Gwaggo Bingel ta saka aka kama ni jiya aka kai ni cikin masarautar, ya shiga ya ɗauko ni bayan ya kakkarya musu hannaye da ƙafafuwa. Akan idanuna ya riƙe hannun arnan daji Baffam, sai da suka gudu dukkansu saboda yadda ya fi ƙarfinsu." Shiru suka yi, ita ma kamar wacce aka matse bakinta take ta zuba kamar kanya. "Kenan yanzu haka an san fuskar Lamiɗa kenan?" "A'a Baffam, ai ya ƙi sakewa su ga fuskar shi. Na rantse duk a rufe yayi ta yankansu. Ni na gaya maka, wallahi karya min kafa zai yi idan ya san ni na gaya muku haka." Cikin zolaya sarkin gida ya ce mata, "Ai tun da kika ba da labarin nan kamar a kunnen shi kika faɗa, domin ko ba mu gaya mishi ba dole sai sani."
Baba Sarki ta ya zai sani bayan ba a gaya mashi komai ba? Ni dai zan tafi. To ai zai biyo ki duk inda kika shiga kika buya. Da gaske ta razana ƙwarai, fashewa da kuka tai tana faɗa. Dan Allah kaka gaya mushi, wallahi ban san me yasa na gaya muku ba. Je ki Anum, tunda kina tsoron shi. Fita ta yi kamar munafuka tana ajiyar zuciya. Da ta san za a yi wannan, wallahi da bata faɗa musu haka ba. Har gari ya waye ana jin ƙara da sautin algaitu, abin da ya saka da yawa mazaunan birnin suka tsorata kenan, suka ƙi fitowa daga gidajensu, domin ba a taɓa jin haka ba ko a tarihin masarautar Gobir ɗin gabaki ɗaya. Amma wani tsoho ta tabbatar kimanin shekaru 400 da suka gabata kafin shigowar musulunci an yi haka akan sarkin da ake gardama akan shi, har aka kori a halin shi. Lokacin da sarki ya dawo masarautar haka ce ta faru. Daga nan aka fara samun matsala da sarkin da yake mulki a wannan lokacin. Sannan ya ƙara da tarihi zai maimaita kanshi, fatar su ɗaya shine kar a zubar da jini akan sabon sarki, domin hakan zai iya sakawa mulkin ya zama ta jinsi biyu ne, domin akwai masu buƙatar haka. Shiru kawai ya kafin suka ce mashi idan har sabon sarki ya hau ba a zub da jini ba, hakan yana nufin samun adalci kenan. Eh, haka ne, amma dole a fara amfani da neman agaji domin kare shigarsa cikin mulkin. Wayyo Allah na, ya faɗa yana riƙe ido tare da riƙe kunnen shi da yake mashi kamar an raba shi da dodon kunnen shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan taɓa ƙyale shi ba sai na ɗauko Anum na aure ta. Aikin banza, ka yi min shiru. Idan ma baka girme shi ba ya zo ya mangare ka, shine kake faɗin hakan kamar wani cikakken jarumi. Lusarin banza, lusarin wofi. Da ana cewa kai lusari ne ban yarda ba, sai yanzu na ƙara tabbatar da hakan. Sakarai, tunda ta haɗu da wa'annan tsinannin na tabbata ba za ka taɓa yin nasara ba. Ka sani babu kai babu ita, domin kowane lokaci za ta iya sanadin da za mu bar cikin masarautar nan. Wawa kawai, ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Ta yaya? Idan Anum ce zan saka Haima ta ɗauko min ita nan da jibi kawai, kwantar da hankalinki. Yanzu ta ƙara tabbatar da cewa Kande ta haifi sakarai, sha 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 kuma lusari marar amfani. Kullum da ƙiƙiyar ƙwaƙwalwar shi ba ta ja. Cikin takaici ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, tana jin kamar ta kife ɗan banza da mari. Allah wadaran naka ya lalace, wai raƙumin dawa ya gana gida. Sakarai, da Allah matsa min ka bani guri. Ka san waye shi? Idan ya dawo masarautar nan babu wanda ya isa kwatar ka, domin idanun shi sun nuna ba iya fushi yake ba da kai ba, har da fansa ce ke cin zuciyarsa. Don haka kar ka sake ka janyo mana ita. To ina santa, ko kashe ni zai yi, wallahi ina santa, ya faɗa yana mai barin ɗakinta ya nufi nashi ɗakin. A fada kuwa shiru suka yi, aka rasa wanda zai iya cewa ƙala balle ya bayani. Can waziri ya ce musu ya kamata a kama wanda ya wannan takadarancin, sannan bai dace a sai masarauta guda kamar wannan a ce an samu wanda zai mata wannan aika aikar ba. Gaskiya ya kamata a ɗauki mummunan matakin da ya dace. Kallon shi Yakubu ya yi wari kafin ya ce mashi, dalla rufe min baki, me yasa baka fito ba lokacin da ake tashin hankalin? Kai ga kanan dan iya ko? To babu wanda zai kai kan shiga hallaka. Idan zaka iya madalla, ga hanya nan. Sakarai, kun san wanda yake janyo mana jidali, za ku ce a yi shirin yaƙi. Yaƙin takaicin ƙaniyarka za a yi, ya faɗa tare da miƙewa yana banka musu wata uwar harara. Shi fatin ranar da aka kuskure shi yake jin haushin kowa, gani yake kamar da gayya aka yi masa haka. Sannan kuma babu wanda ya ce a yi shirin yaƙi don an kawo mishi hari, sai don an karya ƙofar birni ya ga shegen da zai shirya yaƙin idan har bai ba da umarni ba. Can da aka margare shi ba su zumma su yaƙi ba, sai yanzu saboda an karya ƙofar birnin su, shirmammun banza kawai. Har ya isa bakin ƙofa ya ce, don munafurci ranku ya fi raina ne? Nan aka shigo aka yi min yankar mutuwa ba ku tsaya min ba, amma da ke kun ji labarin an shigo za a yi barna, kun taso da kawuna kamar ƙadangaru kuna yi min wata magana ta daban. Na ji wani ɗan banzan ya fita shirme akan karya ƙofa, ku ga yadda zan yi da ku. Dan ya zauna yana masifa kamar zai make su, sannan bai bar su sake da baki. Zaune yake a gaban bokan shi yana kallon ƙasa. Har yau baka samu nasarar haɗa ta da ɗanka ba, lokaci yana ƙurewa ba, domin an yi shiga farko, shiga na biyu ba zai yi maka daɗi ba. Ka tabbatar ka tura shi gare ta. Zakin ya dakatar da al'amarinta, idan aka koma samun dama ya mallake ta, sai dai ka gudu domin akwai matsala. Cikin ƙasƙantar da kai ya ce, uwar yaron ta ƙi nutsuwa, duk yadda na so fahimtar da ita, ta ƙi barin yarinyar ta raɓe shi. A'a, ko dai ta ƙi yaron ta ya raɓi yarinyar ne, amma ita yarinyar tana nan da nata gudunmawar matuƙar ka samu kanta. Burinmu a samu kanta kawai, Amma ba wai a tursasa ta ba. Gyaɗa kai yana kallon shi kafin ya ce musu, babu wani hanya ne dole sai wannan? Zane ya yi ya kuma gogewa, sannan ya kuma yi ya goge kafin ya ɗaga kai yana kallon sama. Kallon yanayin taurari yake kafin ya ce mishi, hanyar da muke da ita bai zama dole ta ɓulle mana ba, domin ita ƙaddara rubutaccen al'amari ne, zai faru kuma zai kasance, sai dai mu ƙara lulluɓe wani abin cikin sauƙi za mu same shi. Tabbas akwai tarnaƙaƙi da ƙura. Akwai abin da na gaza fahimtar shine ita ɗin waye zai jalin zamanta. Ba a kutse a ƙaddara, da na sauya mata, domin a lissafin da na gani dole ɗanka zai ja da baya. Ka gaya mishi ya janye ƙudurin shi har da naka kai ma, domin guguwar da take kusanto ku ba ƙarama ba ce. Burinka na can baya ba zai kammala ba sai ka sake tattara kayan da ka watsa ka shiga a kuma damawa da kai, shine za ka iya tsayawa da kanka, amma mulki ba naka ba ne ba. Boka, akwai wani abin da yake shirin faruwa ne wanda ni ban san shi ba? Ya tambaye shi a ƙage. Eh, akwai marar daɗi, mara kyan ba da labari kuma. Idan ka sake aka kuma gano haka, to babu makawa akwai abin da ba zan iya fatar faruwar shi ba. Ka je nan da wasu kwanaki ka dawo, za mu san. Yau kwana 2 da tafiyar su Lamido da Galadima, burinsu na sanin akan yadda za su samu haɗin kan sarakunan yankin ne babban damuwarsu. Yana son lallai ya koma Borno, ya gaji da zaman nan babu ɗan uwan shi da kuma ammansa da innayo. Duk sai yake jin kamar bai da lafiya. A tafiyarsu da ya ƙara fahimtar waye mahaifinsu, sannan ya ƙara samun wani abin da ya rasa a can, wato ilimi akan mulki. Domin ko da suka je wurin sarkin Sokoto ya nuna mishi ko da ya bashi goyon baya dole sai ya koma masarautar Kano, a nan zai iya samun damar da yake buƙata da zai iya fuskantar masarautar Gobir da kuma mutanenta. Sannan akwai sarakunan yankunan, dole ya nemi haɗin kansu, idan ya yi hakan za su taimaka mishi. Akwai kimanin sarakuna 15 da suke zagaye da masarautar, sannan idan suka samu goyon bayansu kamar ya samu mulki ne an gama. Don haka kwanansu 3 suka dawo, shiru suka yi suna kallon Bafan da ya nutsu yana sauraron Galadima. Ina ganin mu fara da sarakunan yankin nan kafin mu shiga fada. Idan muka shiga fada, sauran ba zai ba mu wahala ba, amma nan da kwanaki 3 zan binciko matsalar da ake fama da shi a masarautar kewayenmu. Amma ina jin tun da kuke ta shirin ku da son komawa Gobir, kun taɓa ɗaurawa akan Bingel da Gambo tare da matar Ciroma. Ina da yaƙinin sun kasance sun san komai, in ji sarkin gida. Murmushi Lami ɗaya sannan ya mai da hankalin shi kan abin da yake yi sannan ya ce, zargi haramun ne. Juyawa suka yi tare da zuba mashi idanu. Limshe idanunsa ya yi sannan ya ƙura a ƙasa. Ya san suna nuna ƙarin ilimi akan haka. Idan muka shiga jikin mutanen fadar za ka samu ba su da wani ƙarfi sai abin da aka saka su. Idan na fahimci abin da yake tafiya, shi kanshi sarki Yakubu ba shi ne sarkin ba, yana kuma mulkin cikin takatsantsan. Yakubu da sauran mutane bauta mishi kawai suke yi. Gyara zama suka yi tare da kallon shi. Me kake nufi? Suka jefa masa tambaya cikin rashin fahimta. Ciroma ba maƙiyina ba ne. Fin ƙarfin shi aka yi, haka kuma Bingel ta zo da nata matsalar, aka mata roman baka. Kenan idan muka ce za mu shiga kai tsaye, samu taɓa kan mai uwa da wabi ne. Mu fara bincike da kyau, mu nutsu sosai, kar mu shiga jerin marasa adalci. Cike da mamaki suke bin sa da kallo, me yasa tuntuni ba su fahimci hakan ba? Assalamu alaikum, ta yi sallama da raunananniyar muryarta wanda yake nuna alamar tsoronta a fili domin leƙensu take yi har ya kai ayar maganarsa, kamar an ce ya ɗago kai ya sauke a kanta. Tamke fuska ya san bai san me yasa take addabar rayuwar shi da idanunta ba mai kama da budiddigi ba, don haka ya tsuke bakin shi kamar baya cikin gidan ya shiru. Muryarta na rawa ta ce, Baffa mai na wuni, ya kwana biyu? Baba Galadima ina wuni? Baba Sarki ina wuni? Ƙasa ƙasa ta yi da muryarta, amma Lamido ina wuni? Banza da ita kafin su gama amsa mata, cak ya miƙe ya bakura. A jiya zuciya ta sauke tana kallon Baffa. Lafiya lam anum, tunda suka tafi sai yau kika zo. Sosa kanta ta yi sannan ta ce, babban hannuna ne yake ta kumburi, shi yasa ban samu na fita ba. Kallon hannun yayi sosai kafin ya ce mata, me yasa baki kawo an duba miki ba? Galadima, ware hannun nata mu gani. Zama ta yi, Galadima ya fara warware hannun, yana gama gani ya ce mata, waye ya miki ɗaurin nan? Juyawa ta yi ta kalli ƙofar ɗakin sannan ta yi ƙasa da muryarta ta ba su amsa. To kuwa shi zai duba, babu wanda zai duba hannun. Lamiɗa fa, ta faɗa a matuƙar firgici. A'a, ko za ta dai shiga ya duba. Kamar za ta yi kuka ta ce, babban A'a Galadima, ya fito da ya duba mata anan akan idanunmu. Dan dole suka kira shi ya fito. Fitowa ya kalle ta, sannan ya samu wuri ya zauna ya kalle ta bayan ya yarfa mata wata uwar harara ƙasa ƙasa. Matsawa ya gabanta, nan gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Ji take kamar zuciyarta za ta fito ta ƙirjinta. Na gani, ya ce mata. Miƙa masa hannun ta yi, ya fara dubawa. Bayan ya gama duba ɗaurin ya ce musu idan ta ji ta yi wasan banza da hannun ya ruɓe, yanke shi za a yi da takobi na, ya faɗa yana ƙara tsoke fuskar shi babu alamar wasa. Sannan ya miƙe zuwa ciki ya fito kayan aikin shi ya kwaso. Wani haɗe rai ya yi domin akwai salon mugunta a ɗaurin da zai mata. Kama hannun ya riƙe, sannan ya ɗauko yatsar shi biyu ya tofa addu'a, sannan ya saka ya fara murza hannun. Zuba ne ya shiga karyowa daga cikin wani gaɓɓai na jikinta. Ilahirin ƙofofin jikinta ya buɗe sosai. Murza hannun yake yi cikin ƙeta domin ta gane gobe kar ta kuma zuwa ta gotar da ciwon. Ta ƙarƙarewa ta fasa wata irin uwar ihu tare da miƙewa ta zube a jikin shi, kanta na tsakanin wuyan shi, ɗaya hannunta na kan ƙirjin shi daidai wurin zuciyar shi. Cikin ko kula ya ci gaba da aikin shi, yana gamawa ya ji sautin zuma da suka fara ƙoƙarin shigowa gare ta. Bai ba su abin da ya saka a gaban shi ba sai da ya gama, sannan ya fara ƙoƙarin ture ta. Ke tashi, ban son hauka fa. Ai kuwa daga kai har ita ba a san waye mahaukaci ba, domin ita dai ba ta da alamar rai, kai kuma da ranka gashi kana shirme. Birkito ta ya ga kumfa na fita ta bakinta. Shi kan ya gaji da jidalin yarinyar nan. Tun da ya haɗu da ita yake ta fama da matsaloli kala-kala. To wallahi shi dai ya gaji da matsalolinta, ya faɗa cikin ƙasan zuciyarsa. Masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.